Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannu da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna Akwai Ƙura, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasila ce ta haifu, ɗaya daga cikin 'yan dandalin Atiyata ne, kuma a ƙa'idar dandali in mace ta haifu ita ce za ta ringa ciyar da 'yan dandali har zuwa kwana 7. Wasila mijinta Sallau ba shi da ƙarfi, haka Wasila ta dinga cin bashi don ciyar da 'yan dandali, kuma kullum suna gidan komai aka kawo akan idanunsu. Yau ta kama suna, don haka suka cika gida tab suna ta shewa da rangada ƙuda. Rago madaidaici aka yanka mata, tuni Atiyata ne ta umarci 'yan dandali da su soya hanji. 'Yan uwan Wasila abin ya fara ba su mamaki, don wannan ita ce haifuwar ta fari, duk da tana haifuwa yaran suna mutuwa. Wata yayar Wasila ce ta je ta same ta a cikin ɗaki ta ce, "Wai Wasila, wannan mutane wani irin mutane ne? Tun da kika haifuwa nake ganin abubuwa da suke aikatawa ya yawa, kuma yanzu an zo suna ma a ce su ne akan komai, su hana kowa raɓar wajen girki, suyar hanjin ma su ne suka zo suka gaje wajen, sun maida mu 'yan kallo." Wasila ta yi shiru tana jin yayar tata kafin ta ce, "Yaya Asabe, mu fa haka muke a cikin wannan unguwar, kuma kin gani ma tun da ina cikin ƙungiyar haka za a yi min, don Allah ku yi haƙuri ku ƙyale su." Yaya Asabe ta ce, "Wallahi baki isa ba kin Wasila, kin san halina bana ɗaukar raini, dole na je na same su a yi ko wace ce." Tana gama faɗin haka ta sa kai ta fito tsakar gida wajen zugar su Ati ne da suke tare da faman gyara hanji, suna ta shewa da tare da gulmace-gulmacen su. Yaya Asabe na ƙarasowa kansu Ati ne da tawagarta, ta ja ta tsaya tana duban su, sai ya ta gama ƙare musu kallo sama da ƙasa, sannan ta fara magana da cewa, "Bayan Allah, wannan aikin da kuke kama ku ajiye tun da ba hurumin ku ba ne ba." Wani kallo suka shiga yi wa Yaya Asabe tana na ke kuma asuwa. Ƙarasowa Wasila ta yi wajen tana faɗin, "Don Allah Yaya Asabe, ki bar wajen nan, bar wajen tun a cikin ɗakin muka gama magana da nake da ke, na shaida miki mu haka muke a unguwarmu." Yaya Asabe ta ce, "Wallahi Wasila, ki fita idanuna in rufe, ko haka kuke ni ba ni na zo zan karya wannan tsarin a kanki. Ta ya da ranmu da kuma lafiyarmu a ce wasu waɗanda ba mu da haɗi da su su ne akan suyan hanji." Har lokacin uwar ƙura bata ɗago ba bare kuma ta kalli Yaya Asabe, haka su ma 'yan ƙungiyar tasu ba su ce da ita ƙanzal ba. Yaya Asabe ce ta fusata ta tsunkuya tana mai ɗauke robar da kayan cikin suke ciki. Ai kuwa Atiyata tana miƙewa ta ɗauke ta da mari tare da nuna ta da hannu tana faɗin, "Ki kama kanki, ba yaya ba, ba yaya ba, to ko uwarta ce ta zo nan dole sai abin da nace za a yi amfani da shi." Wata ƙanwar Wasila budurwa ce wacce ta taho da sauri ta ɗaga hannu da zumar marin Atiyata na, sai dai tuni Wasila ta riƙe mata hannu tare da cewa, "Me yasa baki da hankali na Ummi? Anti Atine zaki mara?" Ummi ta kalli Wasila a fusace sannan ta ce, Ke kika san da wata Anti Atine, amma ni Atine na sani, kuma kina kallo ta mari Yaya Asabe amma baki hana ta ba, sai ni da na zan mare ta, to wallahi wallahi bata isa ba, don in ke ta shanye ki, mu kan bata shanye mu ba, kuma bata isa ta shanye mu ba. A fusace ta yi hanyar wajen murhu, ai kuwa tana zuwa bata yi wata wata ba ta zaro ice da take cikin wuta ta yo kan Anti Atine. Ai kuwa take 'yan ƙungiya suka miƙe nan suka riƙe Ummi wacce take ta faman fisge-fisge akan sai sun sake ta ta yi kan Anti Atine. Yaya Asabe kuwa tunda Anti Atine ta mare ta ta riƙe wajen take tamkar an dasa ta. Sauran 'yan uwan Wasila suka yo suma wajen akan aka fara ɗauki babu daɗi. Gidan suna tuni ya koma gidan rikici, wanda tuni aka kira mijin Wasila akan shaida masa rigima da ake yi. Wasila kuma sai kuka take tana cewa 'yan uwanta duk su zo su tafi, bata buƙatar su a gidanta. Ko da Yaya Asabe ta ji furucin Wasila, tuni ta daka wa 'yan uwanta tsawa ta ce maza kowacce ta kinsa su bar mata gidanta. Kafin wani lokaci duk dangin Wasila sun fice daga gidan. Yaya Asabe za ta fita ta tsaya tana duban Wasila tare da cewa, "Tabbas Wasila, kin bani mamaki, wato kin zaɓi mutanen duniya akan mu 'yan uwanki ko? Kin nuna wa duniya danginki ba su da daraja a gunki ko? To muna so ki rubuta ki ajiye dukkanmu ba wanda zai sake tahowa miki gida balle ki kuma tozarta mu a idon duniya." Tana kaiwa nan ta sa kai ta fice daga gidan ba tare da ta kuma waiwaye sa ba. Su ta suka kalli Wasila ta ce tare da cewa, "Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, sai me don sun ce haka? In.
In dai har kina tare da ni Anty Atine, to baki da wata damuwa. Sannan kuma dangi ai ba dole sai da su zaki yi rayuwa ba. Mu kaɗai ma mun ishe ki. Za mu ci gaba da zumuncin mu, komai da kike so za mu yi miki shi. Wasila cikin sanyin jiki ta ce, na sani ai kuma su ma yanzu don suna cikin jin haushi ne, amma na san da nan da wani lokaci za su dawo ne mu ci gaba da zumuncin mu. Anty Atine ta ce, yauwa, shi yasa nake yin ki don kina da lissafi sosai. Yanzu bari mu yi saurin kammalawa mu je mu sako anko kafin masu kiɗan ƙwarya su ƙaraso. Zugar su Yaya Asabe kuwa ba inda suka tsaya sai gidansu. Nan Inna, wato mahaifiyar Wasila, ta shiga tambayar su ko lafiya. Ai kuwa ba su ɓoye mata komai ba sai da suka shaida mata. Ai kuwa Inna jikinta har rawa yake yi tana faɗin, lallai Wasila ba ta da hankali. Ni fa tun da lokacin da na je gidanta na dubanta kwanaki na gane Wasila ba ta cikin hankalinta, domin ranar wai abinci da za a ci sai da ta ɗauki kwano ta je gidan wata wai wata mata a ta anso. Ko da na yi mata magana sai ce min tayi wai haka duk 'yan unguwar haka suke. A lokacin sai da na yi mata faɗa sosai saboda ganin abincin da ta anso ɗin ma ba shi da yawa, don ita kanta ma abincin bai ishe ta ba, sai faman siɗe kwano take yi. Ummi ta yi caraf ta ce, ai dama Inna sai da na gaya miki tun kwanaki, don ko lokacin da muka je gidan mu ma wallahi a can ta anso mana abinci kuma ɗan kaɗan. Inna ta ce, ku bar ni da ita, ku bar ni ita, gobe in Allah ya kai mu zan je gidan, za ta ji ƙaniyarta. A nan dai 'yan uwan 'yan suna suka gama sunansu, sannan kowacce ta kama gabanta. Su Anty Atine sosai suka gargaji rawar kiɗan ƙwarya ba laifi, sun yi liƙi sosai. Sannan abincin suna tunda babu dangin Wasila sai na Sallau. Su ma kuma da suka ga ba arziki tuni suka bar gidan. Ko da taro ya watse haka su Anty Atine da 'yan ƙungiyar suka shiga ɗakin Wasila, sai da suka taya ta ƙirga abin da ta samu, sannan a ciki ta ba wa Anty Atine turmin zani, don kowacce haka aka tsara in ta haihu sai an ba wa Anty Atine shugabar ƙungiya atamfar turmi. Bayan sun gama ta ɗibar musu hanji mai yawa ta ba su, sannan kowacce ta nufi gidanta, sai kuma gobe in sun zo suyar nama. Washe gari tun farar safiya Anty Atine ta bayyana a gidan Wasila. Sallau na kwance yana bacci ya ji shigowar Anty Atine. Tuni Wasila ta shiga tashinsa akan lallai sai ya zo ya bar gidan don su samu su sake. Sallau ya kalle ta sannan ya ce, wai Wasila, me ke damun ki ne akan wannan matar? Na fuskanci matar nan ta fi kowa muhimmanci a gurinki. Jiya akan ta kika yi wa 'yan uwanki rashin mutunci tare da 'yan uwana. To ina so ki sani wallahi ba inda zani, tun da gidana ne ba na haya nake yi ba. Wasila a fusace ta ce, haba Sallau, wallahi arzikin Anty Atine kake ci nake zaune da kai. Kai har wani isasshen namiji ne a gidanka da zaka dinga cewa haka? Haihuwa na yi amma abincin da zaka ci da mu na sati kasawa kai sai da na haɗa da cin bashi. Sannan wacce take bani bashin, wacce take bi na wanda take bani bakin in zauna da kai in yi haƙuri ita ce abar ƙyamarka? To wallahi ko fita wallahi ka fita ko ka zauna, wallahi babu abin da za mu fasa. Tana gama cewa haka ta sa kai ta fito tsakar gida wajen Anty Atine. Duk abin da ke faruwa Anty Atine na laɓe tana jin su. Wasila ko da ta ga Wasila ta fito tuni ta fara matsar ƙwallon gulma tana cewa, oh ni Atine, ban san me na yi wa danginki da namijinki ba suka tsane ni, amma ba komai, tunda na ga duk ba sa son tarayyar mu, insha Allahu zan fita daga sha'aninki, za mu cire ki daga cikin ƙungiyar mu har lokacin da danginki suka fahimci manufata ta zame muku garkuwa. Ai ko Wasila sai wata iriyar zabura tamkar an ce za a cire ta daga cikin aljanna ta ce, wallahi Anty Atine ba inda zani, ina tare da ku. Ai wallahi da a cire ni a ƙungiyar wanda duk dangin nawa su ƙi ni, kai har ma shi Sallau ɗin, ina nan tare da ku a ƙungiyar mutu ka raba. Ai kuwa dole ki fita daga cikin ƙungiyar tunda.
Tunda ba ita na haife ki ba. Muryar innan Wasila ce lokacin da ta sako kanta cikin gida ranta a mugun ɓace. Dukansu juyowa suka yi suna kallon Inna. Anty Atine ta ce, "Inna, ke ce tafe da sassafiyar nan?" A fusace Inna ta ce, "Ni ce, ko za ki komar da ni ne?" Anty Atine ta ce, "Me yayi zafi da zan komar da ke?" Inna ta ce, "Uwarki ce dama wannan zuwan da nake na yi shi ne ina so ki fita daga harkar 'yata, domin wannan alaƙar taku babu wani amfani tunda cutar da ita kike." Wasila ta ce, "Haba Inna, daga shigowarki ki hau faɗa sai ka ce an yi miki wani abun." Inna da ranta yake a mugun ɓace ta yi wa Wasila daƙuwa tana cewa, "Ai dama ke yanzu kin zama sallamammiya, kin zama sai abin da wannan maƙirar matar ta ce miki." Atine ta murguɗa baki tana faɗin, "Inna, ya kamata bakinku ya daina aibata ni. Ya daga taimako kowa ya zama yana ganin laifina. Tunda haka ne Wasila, ki rubuta ki ajiye, daga yanzu za mu fitar da ke daga tsabgar mu duka 'yan ƙungiya, don ba za mu jure cin mutunci ba tunda ba dole na yi miki ba kika shiga ba." Innar Wasila ta fusata ta ce, "Ku fita tsabgarta ma sai me, marasa kunyar banza da wofi." Sallau da ke tsaye yana jin su ya rasa abin cewa, sai a lokacin ya yi magana, "Ke Atine da yake baki da kunya, Innar kike gaya wa haka?" Atine ta kalli Sallau da wata muguwar harara ta ce, "Rufawa mutane baki tunda ba da kai ake ba." Tuni Inna ta shiga neman madoki za ta doki Atine, ko da Atine ta ga haka tuni ta fice da gudu don ba za ta tsaya Inna ta hau ta sauke mata taɓarya ba. Wasila na ganin haka ta fashe da kuka tare da cewa, "Haba Inna, wannan ai zubar da mutunci ne. Ta ya za ki wa Anty Atine irin wannan abin, matar da take taimakon mu in mazajen mu ba su da shi, ta ba mu abinci? Wallahi shi ma Sallau ɗin munafiki ne tunda ai da shi ake haɗuwa a ci." Inna ta shiga tafa hannu tana faɗin, "Yanzu Wasila, akan wannan shegiyar matar kike zagin mijinki tare da ni uwarki?" Tuni Inna ta sa kuka tana faɗin, "Tabbas na yarda da maganar su wannan 'yar," tana nufin Yaya Asabe kenan, yayar Wasila. "Wannan mata ta gama da Wasila, shikenan mu da ke sai idanuwa." Sallau ya shiga rarrashin Inna yana cewa, "Ki yi haƙuri Inna, insha Allahu zan ɗauki mataki akan matar nan, wallahi in ta kama ma in haɗa da hukuma. Haɗawa zan yi, Wasila, haɗawa zan yi." Wasila ta kalle ta tana harara tare da cewa, "Kar ka fasa kai ta hukuma, wallahi kai ne a ciki." A fusace Inna ta nufe ta da taɓarya da zata buga wa Atine ta gudu. Ai kuwa Wasila ita ma kwasa ta yi da gudun tana shigewa ɗaki ta rufu. Atine tana fitowa suka yi ido biyu da mijin Fa'iza, wato Khalid. Da sauri ta ƙarasa tana washe baki ta ce, "Sannu da fitowa, ya madam take?" Khalid ya amsa mata, "Lafiya take." Anty Atine ta ce, "Ya gajiya, ya gajiyar ta jiya? Wallahi dama ina son shiga in yi maka godiya abin da ta yi jiya." Khalid ya yi sororo don bai san akan me take magana ba. Murmushi ta yi tana faɗin, "Au, ina jin bata sanar da kai ba. Wallahi jiya nan gidan da na fito aka yi suna, matar gidan ta haihu. To wallahi sun ɗauko musu kiɗan ƙwarya, sun ɗauko masu ƙwarya, sai rigima ta tashi tsakaninmu da dangin mai jego. Abin har ta kai ga kiran 'yan sanda. Shine Fa'iza matarka da yake tana wajen lokacin ta samu ɗaya daga cikin 'yan sandar suka yi magana, kes ɗin ya mutu." Ai kuwa Khalid har wani juyawa kansa yake yi saboda tsabar ɓacin rai. Ashe dama Fa'iza munafuka ce, sai ta nuna bata kula matan unguwar, ashe sai ya fita take shiga cikinsu. Muryar Atine ce ta katse masa tunani, "Ka yi mata godiya, bari na wuce gida, sai anjima." Khalid komawa ya yi cikin gida ya samu Fa'iza tana fitowa da kayan wanke-wanke. A yadda ta gansa sai da ta ji faɗuwar gaba don fuskar nan tashi a haɗe take. Duban ta yayi sannan ya ce, "Fa'iza, an ce an yi miki godiya akan rigimar da kuka yi jiya a gidan suna har aka ɗauko musu 'yan sanda, ke ce mai.
Kokawa gefe ki yi magana da ɗan sandar har ya haƙura ya tafi. Wata zufa ce ta shiga tsatstsafowa a Fa'iza a jiki, take ta shiga faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tabbas ta sake yarda kashe mata aure kawai suke so su yi saboda bata cikin su. Lallai za su iya komai don su raba ta da aurenta. Da wannan tunanin ta nemi mafita. Duban Khalid Kaisar ta ce, "Please, wallahi ba ni suke nufi ba. Asali ma ban san wannan zancen ba, ban san ma an yi suna a unguwar ba." Wata tsawa Khalid ya daka mata, ita ce ta sa bata ƙarasa maganar nata ba.